Tadabburi, ka koma makaranta ya fi maka alkhairi, ka koma makaranta ya fi maka alkhairi. Ba malami ba ne kai. Abin da kake yi ban sani ba, zan kira shi jahalun ne au tajahul, amma na fi ganin ya fi kama da jahilci, ba tajahul ba ne, ba da gangan kake irin wannan abun ba. Domin ɗalibin ilimi ba sai dinga yin irin abin da kake yi ba, ba sai dinga yin irin abin da kake yi ba. Kuma magana kamar yadda nake gaya wa 'yan uwa, wasu sukan ce wai in muna magana muna nuna girman kai, muna jin feeling proud mu mun fi su da sauransu da kaza. Ba wai muna jin mun fi su ba ne, hakika ce, magana ce ta gaskiya, dole a faɗa. Mustawan waɗannan yara su Musa Yusuf Asadus Sunnah da mustawan tahaddusan bi ni'matillahi wala fakhra ba ɗaya ba ne ya jama'ar annabi, ba ɗaya ba ne. Izala in maganar nan ta muku zafi ku ya haƙuri, amma gaskiya ne. Mustawan mu da mustawan irin su Musa Yusuf, mustawan mu ba ɗaya ba ne alal islam, alal islam. In ba haka ba irin waɗannan aghlab ghalat haka da yake fadawa na kusakurai a cikin ilimi da yin azuyi da karanta abu ba daidai ba da bata karatu da rashin fahimta, irin waɗannan abubuwa abin yayi yawa, abin yayi yawa. To gaskiya abin da yasa za ku ga muna yin irin wannan dan mu gaya musu ne, in sun jawo shi ta yi musu ciwo su koma makaranta. Wataƙila sun koma makaranta Allah zai ba su hankalin da za su riski abin da mu muka riska. Amma irin wannan abubuwa ina ma nasiha, magana ta Allah, duk da dai ni ban fiye so ko da nake cewa zan yi muƙabala da kai, wallahi ba sa magana na ba ne kai. Wannan shine gaskiyar magana, ba sa magana na ba ne kai, bisa larura da maneji, tunda su jahilai, waɗannan jahilan naka yudan jinura wara'a aqwalik, suna ganin kamar kai ka kai, sai nace to bari a fara da na gaba ake auna zurfin ruwa, kai din a samu a yi magana a kanka, domin yin magana a kanka kai ka ɗaukaka. Eh, kai ka ɗaukaka. Wannan ba wai kai ka mi a magana a kanka ba ko mi magana da kai, alal islam mustawan mu da kai ba ni ba ne. To amma ala ayi halin wasu sukan ce ana faɗan wannan da girman kai, la la la. Fa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Idan Allah ya maka wata ni'ima dole ka bayyana ta. To wannan ni'ima ne Allah ya yi mana, kuma su kamar yadda ni zan iya rantsuwa da Allah, shi Musa Yusuf har cikin zuciyarsa yana sawa a ransa ya san mu ba sa'anninsa ba ne, mun fi ƙarfin sa alal itlaq. To ballantana kuma kilabuhu waɗanda suke yambahuna wara wali, wannan duka ya riga ya sani mustawan mu ba ɗaya ba ne. To amma ala ayi halin yan uwa ya yi magana, na kawo magana a cikin karatun da ne a fejin Sarki Zaki. Ibnu Taymiyya ya nuna Allah a cikin littafinsa, Allah yana motsi, yana taharruk, ya motsa daga nan zuwa nan. Kuma wannan ita ce aqidar Ibnu Taymiyya, wallahi tallahi aqidar Ibnu Taymiyya ce, cewa me Allah jiki ne, Allah kuma yana motsi ya taharrak, domin bambancin wanda baya motsi, bambanci kamar da suka faɗa, bambancin rayayye da matacce shine motsi. Ibnu Taymiyya wannan ita ce aqidarsa. To da na kawo shi, maimakon ya je yi bincike irin yadda muka yi garaje da tadabburi, sai ya zo ya ce wannan abun ƙarya ne, wallahi babu, wallahi ƙarya muke yi, wallahi. To ni yanzu zan tabbatar maka da gaske ne wannan aqidar ku ce, da gaske ne. Amma kafin nan, dan wasu idan sun ji sun ce an ce mai jahili, za ku ga yadda yake tazuyin abubuwa, bai san rijalu ba, ya ɗauki wannan ya ɗauke zata shi ne wannan, kamar yadda yanzu abubuwa za su tabbata. Na farko dai ina so, abin da yasa nake ce mai jahili, a za ku ga mun takurawa da salafawa batun cewa ba su iya larabci ba, suna buƙatar su gyara Arabiya. Saboda kamar yadda muka faɗa, alqur'ani yare ne, wa alqur'ani yare ne na larabci, haka aka saukar wa manzo Allah da yaren larabci. Labudda idan kana son ka fahimci alqur'ani sai ka iya larabci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam balarabi, in kana son ka fahimci maganganun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ka iya larabci. Mafi aksarin sahabbai larabawa ne, wanda ba larabawan cikin su ba kuma suna jin larabci, sun rayu a cikin larabawa. Dole in zaka fahimci maganar sahabbai da maganar malaman da suka zo bayan sahabbai ya zama da kana jin larabci, dole za ka fahimci addini. Misali akan haka, al-Imam al-Bukhari ba balarabe ba ne, ba balarabe ba ne, amma al-Imam al-Bukhari ne yana son yi wa addini hidima, shin da zai rubuta littafinsa da yaran garin su na can ƙasar Rasha ya rubuta, da yaren larabci ya rubuta. Da haka duk wanda yake so ya magana akan addini, ya fahimci addini, dole ya koyi larabci. Inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum taqilun, mun saukar da alqur'ani balarabi. Mun sha maimaita musu maganar Ibn Taymiyyah da ta zo a cikin Iqtida'us Siratal Mustaqim. Ibn Taymiyyah yayi bayani, ya nuna cewa wajibi ne ga ɗalibin da yake son ya fahimci sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko ya fahimci alqur'ani, dole ya karanta larabci. Yace ma la yatimul wajibu illa bihi fa huwa wajibun, abin da wajibi ba.
Shi ya zama wajibi a wajen Ibnu Taymiyya ka karanta Larabci don ka fahimci Alqur'ani da sunna wajibi ne. To ban ga dalilin da mutanen da za su zo ba su taɓa yin komai nasu batawa suke, kamar shi wannan Musa Yusuf ɗin nan, komai batawa yake, in ya jawo ya bata, sannan kuma ya ce zai yi magana akan addini. Ya kamata mu ji tsoron Allah.